Yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka. Kwana da yini idan lokaci ya yi za a haskaka ka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka, idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini. Kuma lokaci idan Rabu ya su sai kayi. Kwana da yini. Kuma zamani idan Rabu ya amince za ka yi. Kwana da yini. Idan lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi.
Na'am yaya.
Wallahi wani mafarki dai gara ma da Allah ya kawo ki yau dai zan gaya miki. Mafarki ne ake mun nuni. Wai in haɗa mu da Laure. Yar wajenki. Na yi mafarkin nan ya kai so uku. Na ce kai, yau da yan Allah da yar uwata zan gaya mata wannan mafarkin tunda Allah ya kawo ki.
Kai yaya, na ji daɗin wannan magana, wannan mafarkin ainihin kika yi wa.
Allah ko?
Dama na daɗe ina so ni ma in miki magana, amma sai ne nauyin baki.
Haka ne.
Amma kuma sai dai wani abu ɗaya.
To menene kuma?
Me zai hana idan aka yi damuna ta wuce shi ma mudan ya riƙa fita yana neman arziki, ya riƙa fita gari?
Kuma fa haka ne. Wannan ma ai shawara ce mai kyau. Gyara kayanka ai ba zai zama sauke mu raba ba ko? Idan da kaka shi ma ya rinka fita yadda sauran yan uwa suke fita. Da damuna a da gida a yi noma.
Kin san yawanci yaran garin nan duk suna gida da damuna, ana yin cewa kuma kaka sai kiga sun tafi. Shi kaɗai ne yake zama yana fama da littafi.
Da damuna a da gida a yi noma.
Shikenan yaya, inda Allah ya tabbatar da abu tuwo na mai na.
Eh, dakan daka shi kan daka. To wannan shine mafarkin da na yi, to hakan yayi daidai.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Kaji kai. Baba, lafiya?
Amma gani ne baka da hankali. Shine na zo in saita hankalinka.
To.
Eh.
To baba, kuma bayan wannan hanyar ba wata hanyar da za a saita hankalin nawa sai ta abin da tun daga kan shugaban kasa zuwa masinja na ofis babu da wanda yake gadara da wani abu ba wannan takardar ba.
Wannan kai ta shafa.
To lallai akwai zautuwa a lamarin.
Wannan kada Allah ya sa in wuce ka da abin da zaka kai. Yin bismillah. Yaro a ce ai maka ka sa maka rana da yarinya yau ka watsar da mu ka mai da mu in iska.
Oh, na gane. To ayi haƙuri. Zan zo. Kaji kai. Kai haƙuri zan zo. Kai haƙuri zan zo.
Ya kuma ba ka zo ba ni na san abin da zan ɗauka.
Kai haƙuri.
Kwana da yini idan Rabbi ya so za ya
Lallai lallai kamar yadda ake bin gida gida a feshin maganin sauro, ya kamata a bi gida gida a yi feshin maganin hana shawuwa don an fara kwalewa a ƙauyen nan. To in ba kwalalle ba ya za ka ɗauki abin da mutum ba abin da kake gadara da shi sai shi a burgi a taka. Na san menene wannan ya kuma damuna ce da take dan yi nisa ba da kuɗi ya sha wuta, yana son lallai lallai in je dan yi zance dan ba da wani abu, to ba za a ba. Kuma in wiwi ya bai sha ce alaba da sa'a. Lallai wiwi ta sauko tunda har aka fara haka ta sauko ne, da bata sauko ba da bai samu ba.
Kwana da yini idan Rabbi ya so za ya azurta ka. A kwana da yini idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka.
Ba komai. Inspiration internationally adventurous composer and randomly
Haskaka ka. Ba mai tare maka
depending for boys and so and be like say chai.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan.
Malam, ban san ya zan yi ba.
Kwado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud take nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da jiki mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi. Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace gaba a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure ni da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki ka muku wannan ƙarshen shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Yau ba karatu kenan.
A yau fa karatu ya huta.
Ina kuma za ka da jaka?
Zan je binni banki zan karɓi wasu kuɗi.
Banki? Waye wannan kuma ya baka kuɗi har a banki?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya. Ya ce mini ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar. Ni kuma mutumin nan sai da ya ɗauko zai ban na yi tunanin yan fashi, na ce masa a da kuɗin nan na zo birnin na karɓa. A samun a banki. Yanzu nan ne wajen manajan bankin ne in karɓi kuɗin.
Ana raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu. Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki a zahiri ya tashi ya karɓi abu?
Ina Hausawa fa sun ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Haka saddan ba gaira ba dalili kika jaza min aure ina kuma na yadda. Ke ma ki yi haƙuri in na karɓo, ke ce fa a gari, ke ce a gari.
To shi kenan. Allah ba da sa'a.
Da ba ki fahimce ni ba da sai in zo in zauna in cuti ina ganin samu kuma na je na gane shi.
Kwana dai ne idan Rabbi ya so za ya azurta a kwana dai ne idan Rabbi ya so za ya ɗaukaka ka kwana dai ne idan lokaci ya yi za a haskaka ka ba mai tare maka arziki na ka babu mai talauta ka kayo gaskiya lamarin ka idan kayo za su tallafe ka kayo adalci a rayuwarka kar kayo cutar kanka. Kwana dai ne, kwana dai ne, kwana.
Yau dai haka ta cimma ruwa.
Alhamdulillah.
Kana taka.
Allah yana tasa, yau zan tafi binni banki.
Eh, lafiya dai?
Lafiya kalau.
To me zaka je yi banki?
Kuɗi zan karɓo.
Kuɗi?
Eh.
A'a. Gaskiya abokina kana da farin jini a ƙauyen nan. Yanzu kai duk ƙauyen nan a rasa ba za a tura kuɗi sai kai?
A wani bawan Allah ne Allah ya haɗa da shi ya bani.
Wani bawan Allah dan uwanku ne?
A ni ma ranar da ya bani ranar na fara ganin sa. Aya mafarki muka haɗu.
Eh, yancin zaka tafi kenan.
Ya ɗauko kuɗi da yawa zai bani, na ce a'a ba su. Ka bari idan ka sa min su a banki da safe na tashi sai in je in karɓa.
To, Allah ya iya hanya.
Amin amin.
Allah ya tsara.
Sai ka ji.
To shikenan.
Lafiya mai gida, na kana ta kai komo?
Lafiya amma ba lau ba.
To.
Gaskiya abin da yake damuna ba zan bari ya cutar da ni a banza a wofi ba. Ta ba so nake ku je, ko in ce ki je ku yi shawara da kanwarki game da yarinyar nan. An ba da yarinyar nan yaƙi komai. To gaskiya fi sabilillahi idan ba zai iya ba to ya haƙura ni in ba wa wanda zai iya.
Idan ka haka ai ka kwance min zani a kasuwa mai gida.
Ai kin ji ki da wani zance. Duk mutumin da kike da an kwance min zani a kasuwa bai daure shi ba, daure shi ba ne zan in dai ya dauri ba mai kwance masa.
To yanzu abin da za a yi mai gida, a yi auren nan haka mana, tunda yaron nan ba shi da abin da za a yi auren.
Wonderful. Wonderful. Amma kin bani mamaki. San ko da an ce san kai san kai ne, amma san kai yafi. To ai na ce in za ka irin wannan mutum ya yi akan kansa. Lokacin da zan neme ki, me isa da na kawo kayan laifi da su kayan wane ne, me isa baki ce in yi haka ba wannan abubuwan, kar in kawo komai. Sai yanzu in haifi yarinyar ta kai muka ci, sannan kuma a ce wai in yi tsura ba zai yiwu ba. Allah ya sauke.
Mai gida, ni ce na nemi auren yarinyar nan. To ni yanzu ban san abin da zan ce ba.
A'a, karki da mu. Ni na gama shirya komai. Komai na gama shirya shi. To idan ba zai iya ba, na fasa, na janye. Ai ba hauka ake ba. Kariya ce da za a ji ta ba abin da za a yi na biki. Kawai kallon ta ake, hauka ake yi. To da an ji labari mai kyau.
Oh, mama, ni wannan abu ba abin na yi magana ba.
Me zai hana Laure? In kina da abun faɗa ki faɗa mana miji.
To mama, in haka ne me zai hana ki je ki sami Yakumbo? Ki ce mata ta gaya wa mudan ya motsa, ya kamata ya motsa.
To shi kenan. Zan faɗa mata.
A'a, mudan ya ganka ka to wujiga wujiga ne kamar an koro ka.
Ya ba za ki ganni wujiga wujiga ba. Ba na baki labari zan je birni in karɓi kuɗi ba a banki? Wallahi na karɓo dai, Allah ya ikon sa a hanya ne karo da yan fashi suka ƙwace kuɗin suka dandake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka abin ya faru? Tab, to amma me yasa ba za a haɗa su da ma'aikata ba?
Duk daɗin abin da za a haɗa da shi bai dai kai rai ba. To tunda an sha da rai alhamdulillah. Allah yana tasa kuma tasa ita ce gaskiya ga nan ta faru.
Mudan, baka san mu bane? Ka zauna ka ta kallon mu kana zazzara idanu kamar baka san mu ba?
Wallahi ina da kun san irin kallon da nake muku, da kun san cike da kima da mutuncin da nake kallon ku da shi a wannan kallon da nake muku.
Da kun sha mamaki.
To da aka taimaka ka gaya mana, ai da mun daga hannu mun gode wa Allah.
Kinga, ki rabu da shi.
Wato addu'ar da kuke mana, ko kuma in ce addu'ar da kuke mini, yau na ganta kiri da muzu ganin annabin tsohuwa.
Kin ji ko?
Na ce miki ki rabu da shi ta bawa. Ki rabu da shi kai.
Yan fashi suka tare ni, suka ƙwace jaka, suka dan fara sassama ni. Kafin ta yi nisan su mun dukan da zan kasa motsi, Allah ya kwacen na gudu. Na gudu gida.
Kayo gaskiya lamarin ka idan kayo za su tallafe
Kina da yaya.
Kinga, na ce miki ki rabu da shi ta bawa. Kai, tashi ka shiga ciki.
Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar.
Na.
Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Kwana da yini, kuma lokaci idan rabu ya su sai kayi. Kwana da yini, kuma zamani idan rabu ya amince za ka
Haka ake yi a mai da ni guri boko.
A'a, uba uba. Lafiya kai kaɗai ka to akan hanya kana surute kana sambate sai ka ce wanda ya zautu.
Yo ba dole in yi zance ni kaɗai ba. Mutane ƙiri-ƙiri ne ma ake arena mu hankali a mai da ni ban san ma abin da nake ba. Yanzu ku shaida ne ai lokacin da zan auri mai ɗaki na wace wahala ce ban sha ba. Lefe ma da aka kai gidan su da kai bai ba sai an ciko wani abu. To kuma ni wai na zo na haifi wannan yarinyar lokaci yayi kuma ne ma ake ai mun sai yake duwa a ce wai a aurar da ita ba ko dan kwali. Ban ga wanda ya isa min wannan sai duwa ba.
A ai zance ne kawai. Gwada ka suka su ji da laushi, ashe dambu ne kai sai da mai.
Sun ɗauka ɗan malele ne kowa ya kwasa ya kama gabansa, ba su san cewa dambu ba ne ni wanda duk ici ne sai ya sha ruwa, in ko ya ƙi sha sai ya da kiyama, dan shaƙi ka zai dan naka kiyama ta ƙarfin tsiya.
Amma fa ina ga tabbatar mana cewa wani dambun dan wani dambu, wani dambun in ka sha normal zaka je ka ba abin da zaka yi.
Kowane irin dambu ba ka ji abin da kace ba ne?
Uba uba, ka ga yaron guri na fa cewa yayi maka magana. Na ce mar ai an yi aurenta, ai ban sani ba, da na san bai aurenta ba ai da tana an yi abin da aka yi an wuce gurin.
A'a wallahi tallahi ya kasa yin komai, tana nan bata je ko'ina ba. Yaron nan ya sa ya mana katankatana mutu gaban amuru, shi bai fito bai ban masa fitowa sun fito ba. Kai in ka ji ana gawo ba a hawan ka tare shi sai dai in ba tsaye ake nema ba. Kai sarki noma fa da mun haɗa shi, maimakon ni in gaishe shi shi ke gaishe da ni.
Uba uba, Sarkin noma?
Eh? Sarkin noma guda na to ai take so. Nace yayi haƙuri ya bar lokaci na.
Shi ne yake ganin ka ya durƙusa ya gaishe ka?
To mutumin da yake son naka ka ji ka. A ai mutumin da yake son naka ba abin da ba zai maka ba. Ka ji dan mamakwaciya. A ka ji ka ya Rasulullahi. In ka dana walkitantan walkitantan shegiyar kafa da 'ya'yan ganji. Ni ne kenan.
Uba uba.
Gawo ba a wanka tare shi.
Uba uba.
Sai dai in ba tsiya ake nema ba.
Uba uba.
Na ja sun ja na saki dubu sun faɗi.
Uba uba.
Ka sanya shar.
Kai ne wai da mun ka shigo amma ba za ka shiga ciki ba.
A kakki damu da ban shiga ba. Ai haka ma na dan tsaya ne saboda hanya ta haɗo da ni. Kara zo masu ido a baki su gani su zo su baki labari a ce na zo na wuce.
To, amma akwai tambayar da nake so na maka.
Yawwa.
Shin za ka iya tuna lokacin da aka sa ranar mu da kai?
Na tunawa, da dai ina tunawa in ji daɗi. Daga baya sai na fara tuna ina jin ba daɗi. To yau kuma na dawo ina tuna ina jin ba komai.
Ba daɗin kuma bai ba da daɗin ba dai.
Amma kai wannan abin baya ɓata maka rai fi sabilillahi?
Bacin rai fa an haɗu da yi. Wallahi.
Amma kai abin nan baya damun ka?
Gashi ya hannun damun ya zama min jiki. Ha?
Lafiya. Lafiya. Tafi, tafi, tafi. Tafi.
Kuma? Hatta kai ga haka? Tana ciki ina waje kenan, al'amari ya fara ƙazanta.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda ido na ya nuna mu.
Kuma za ka daɗe a waje in tana ciki. Bari in tabbatar maka tunda kai baka shirya ba.
Amma tunda na ɗauko ɗan baya ina ganin ina kan hanya ta ta shigewa cikin.
Ah, to shikenan, tunda ka dan ba, bismillah, ga ƙofar nan zo ka shiga. Shiga. Shiga ciki. Idan ba sai na karya ka ba shege. Ba san Allah sai na karya ka. Na rantsi da Allah karya ka zan yi. Ba zan karya ka. Uban duk da zai magana yi. Ba dai iyaka dai zumunci a ce babu ba. To babu. Mu da zumuncin da ma kai mu bayan muka bashi ba gaba ba. Shekara nawa in ba dan mara mutunci ba kamar shekara wajen nawa an ɗora muku dan ba da yarinyar nan na aure amma shiru. Kai idan ka shirya ka fita duniya ka je ka nemo dukiya a yi muku aure da yarinya. In baka shirya ba to mu mun shirya yadda za mu canja ra'ayi mu ba wani. Akwai manemanta da yawa.
Okay. I gone, I gone, I gone. Ba fitowa za ka kai magana da za mu gane. A'a, ka fita duniya ka nemo dukiya ka aure ta. Allah ya sa ka ka samu, ni zan aure a bata. Ni ai nan ina zaune ne ina jiran amini yadda aka yi ma. Da kai ma bayi ne kuma hayo baka biya ba.
Eh? Eh? Kace wala shi buruku oriya kwata kwata oriya bagi dan shegiya. Zan same ka wannan auren ba za wannan aka yi auren nan cutuwa za a yi. Wannan zaman Lagos ɗin nan da yaran nan yayi abin da yake bambankawa to ran an ci an gashi akwai tsakanin Shagama ne da Ogere ya bugu ya zidar ya ɗauko hanya. Ke kuma kina ke?
Ina gaji da wannan iskancin ma da ake mu. Komai zan iya aikata shi lokacin da nake so kuma lokacin da na ga dama.
To, to.
Kuma babu wanda ya isa ya samun doka akan abin da nake da ra'ayi.
To, yaya kuma aka yi? Wani abin da ya faru?
A ba wani abu aka yi ba, amma dai ai kowa aka ji yayi tsami an san ba banza yayi wannan tsamin ba. A maganar wannan auren yarinyar nan ne. A ce mutumin nan kawai isame na tsakiyar mutane ya tsinka ni? A yi magana wai in yana da yadda zai da yasa. In ma ba zan iya ba ni kawai na fita, ya kore ni in fita daga ciki, ni na ina ciki na kina fita na kina bar wani ya shigo.
Kaga ba za a yi haka ba. Haƙuri dai za ka ƙara yi. Duk wanda ya baka ya a ƙauyen nan kai ma ka sani. Da bai baka ya ba ba zai maka haka ba. Amma an mutum ya baka ya da zumma za ka aura, komai ma sai ya iya gaya maka.
Ni maganan nan ta haƙuri na haƙura da ita. A karɓo min abin da na bayar kawai.
A'a, ba za a yi haka ba. Abin da ya fi mudan, ka tattara babba da ƙarami ka tafi birni wajen nema. Kai ma ka je ka gwada nasibinka. In Allah ya yarda sai ka ga ka samu arziki, an zo an yi komai cikin sauƙi.
Inna ni da kin san tunani na? Wannan kuɗin da na bayar a karɓo su a dawo da su ba sai na kuma nemo wasu na kuma ƙara musu ba.
Haba mudan. Ya za ka yi min haka? Ni dai ka yi min arziki kawai ka tafi wajen nema. Haba dan Allah.
To, tunda kin nema ai dole a ji.
Yawwa.
Dole a ji. Akwai wani abu a gidan?
Eh, akwai dai guntun dumame na nan.
Zafi ya daki zafi. A'a. Ina a kai ina.
Ka ga in za ka ci tuwon nan ka je ka ɗauka ka ci, ni da ba fita zan yi. Za ka ci ka zo ka zuba.
Allah.
Duk da na san ba a yin haka, amma tun da ta gida ce, ai ya kamata a ɗaga mata kafa, shi kuma da shi ma ya kamata ya motsa.
Gaskiya. Haba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yaya. San da zuwa. Yawwa. Labari ya tadda ke kenan.
To ya za a yi? Allah dai ya sa yana nan uba uba.
A'a, baya nan. Yawwa, gashi nan ma ya dawo.
Yawwa, to masha. Wace rana aka saka da ranar daɗin zuwan ki wallahi. Kin ga abun nan ai kuma ya dace ai hangari ai abun nan.
A'a, uba uba, dama zuwa nayi in ƙara baka haƙuri. Dan tsara tsahirta mana mu ga abin da Allah zai yi.
A to abin da nake so ba za a maida ni buri boko ba. Gaskiya fi sabilillahi. Ha? Haka ake yi?
Kaga yaron nan insha Allah gobe ma zai tafi.
Kin kora shi kenan. To kin ga kenan na yi magana a yanzu kenan yana gari. Ina kuma in aka ce yanzu in ya sheƙa ba a san lokacin da zai dawo ba, kuma yarinyar tana nan a jirge. Shi kenan an majaye masa abin da ke ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Ba haka take nufi ba mai gida. Tana nufin zai tafi neman kuɗin da za a yi auren, kuma ana sa rai zai dawo da wani abu.
Auto to ku in ban da hauka yanzu a nan bai da ko sisi, yarinta ma ya tafi Ogere ko Legas, ya kai yawon kenan ko Fatakwal. Kun tabbata da zai dawo da shi wani abu a hannunsa? Ba maki ya dawo santarantan. Yara nawa ne za su dankara su tafi Fatakwal din ko Ogere ko Anacha su dawo daga su sai hulan hana sallah. To gaskiya fi sabilillahi ni a shawarci kar ya tsaya ɓata lokacin zuwa tafi, ku ka da bebiya a abin nan cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya mai gida ba zai yi a kada bebiya ba, mai tai mana. Mu zo mu zauna ba mu da komai a ƙauyen nan. Ka dai haƙurin da in ya je ya dawo sai a yi abin nan.
Saboda Allah.
Na rantse da girman Allah ba zai yiwu ba. Za ku kwanan nan za ku ji an fara kiɗan amarya kantikan kantin kan ana ta guda. Na ba wani, wallahi na ba wani.
In Allah da ma Allah ba zai sa a yi ba.
Bakin ki ya sari ɗanyen kashi ko ya sari tsohuwar motar da aka ajiye ta shekaru 10 ba a tsaya an duba ta ba.
Kaga ba haka take nufi ba. Tana nufin in Allah ya yarda ma insha Allah da shi za a dawo a yi.
A idan ya tafi bai dawo da ado na ba a yi da shi ba za a yi da shi ba kenan.
Da wani abu zai dawo.
To kuma dai ni dai na ba ku 24 hours. Ku ɗauki solution.
Haba uba uba. A duba wannan lamarin uba uba ya haka.
Yaya?
Ki sa baki.
To, ina ta mishi magana yaya abin da nake so da ke. Ke ma ku je ku yi ƙoƙari a samu wani abu a zo a yi wannan abun.
Ta, bari in ji.
To yaya?
Ba ma zan bari sai goben ba, yau zan sa shi ya tafi.
To yaya?
Eh, in Allah ya yarda zai samu wani abu, a taya ni dai da addu'a.
To yaya, ki gaida gida.
Saboda uba uba kin san kamar mutanen farko yake, taurin kai ne da shi.
Wallahi. Ki gaida gida yaya. To Allah ya sa mu ji.
A kwana da ne idan rabu ya so za ya ɗaukaka. Kwana ne idan lokaci ya yi za a haskaka. Ba mai tare maka arziki na ka, babu mai talauta ka. Kayo gaskiya lamarin ka idan kayo za su tallafe ka. Kayo adalci a rayuwarka, kar kayo cutar kanka. Kwana da yini, kwana da yini, kwana da yini. Kwana da yini za ka yo arziki ba mai tokare ka. Komai lokaci idan rabu ya su sai kayi. Komai zamani idan rabu ya amince za ka yi. Idan lokacin ka yayi ba mai hana ka sai ka yi. Ba mai tokare maka arzikin ka dole sai ka yi. Ba mai tokare maka samu naka dole sai ka yi. Komai lokaci ne Allahu mai zamani. Komai zamani ne Allahu mai lokaci ne.